Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda a'a babu laifin da ka yi, abin arziki ne in kana gida gobe da ƙarfe 4 za mu zo insha Allahu, mutumin ya faɗa mishi kafin su yi sallama. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Alhaji Mudassir kam rasa abin da zai yi, ya buɗe wayarta yana duba wasu saƙonni. Ya ga abubuwa daga sunaye daban-daban. Sannan ya tsaya a wani suna inda aka rubuta Aminiya da aka rubuta mata exactly kwana 2 da mutuwar Mudassir ɗan shi an rubuta. Congratulations, kin huta, hankalinki ya kwanta. Ita kuma ta bada amsa da wallahi kamar ina aljanna haka nake ji. Na gode ‘yar uwa. Sannan akwai wanda ta yi maƙaninta Aliyu da cewa kai ka kawo min sauran kuɗi na kan ranka ya ɓaci. Shi kuma ya bata amsa da cewa haba antina, ai na cinye sauran kuɗin motar ne, ki yi haƙuri, Allah ya huci zuciyar antina. Shiru Alhaji yana tunani, tunawa da lokacin da yake cikin zafin mutuwar ɗan shi ta ce an sace mata mota, ko saƙon guda bai ba ta kan motar nan ba, amma yanzu ba ɓacewar motar yayi ba. Shiru yayi yana tunanin me zai yi. Ya yi alƙawari ba zai yi magana da ita ba har sai ya gama bincike akan abin da yake faruwa. Ta wani ɓangaren kuma yana tunanin ta yaya zai yi da ita. Wajen ƙanin nata ya koma ya rubuta kamar haka: ka turo min sauran kuɗin nan, ina buƙatar shi da gaggawa. Ya za ka riƙe min sauran kuɗi? Ina buƙatar ka turo min shi da gaggawa. Ya rubuta ya tura mishi, yana jiran ya samu wani kyakkyawan reason da zai kama ta. Wajen ƙawarta ya koma ya rubuta mata kamar haka: Aminiya, ina cikin matsala fa. Alhaji ya kama ni da waya a hannuna. Ya kama ni ina waya da wayannan mutanen. Ta tura mata, yana faman ya samu link. Ko minti 2 ba a yi ba, sai ga RFI Fulam daga ɓangaren ɗan uwanta na cewa haba anti, ban san ki da hakan ba, bayan kin ce a bar magana kuma zaki dawo da maganar sabuwa aka turo. Hakan sai ya bashi mamaki ya burge, sai ya sake ƙara rubuta, sai ga call ɗin shi. Tsaki Alhaji ya ja don ya san ba zai ɗauka ba. Rejection ya tura mishi, ka daina kira na, ka turo min account number da ka tura motar, na yi losing ne. Ya sake sending mishi, sannan ya rubuta message ɗin Aminiya ya ga ta saka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminiya, ya aka yi haka? Wai baki gama deal da su ba ne? Me yasa za su kira ki yanzu? Ya karanta. Ban sani ba my sister, yanzu ban san abin yi ba, ban san ya zan yi in gano ainihin abin da ya faru ba. Alhaji ya tura mata again, yana ƙara jira ya ga me za ta rubuta. Ita ma kiran shi ta yi kamar sun san ba ita bace ba. Kasa ɗaukan call ɗin yayi, shi ma ƙanin ta kira yayi still bai ɗauka ba. Yana addu'a kar su gane cewa ba ita bace ba. Kuma yana so ya gano wani information akan dukkan wannan tattaunawar da suka yi da shi. Duk kira suka dinga yi ba ɗaya da ya ɗauka, gaba ɗaya ma sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Hajjo kan yau tana tashi bata tsaya ta kai bakin masallaci da Mudassir ke jiranta ba, ta samu abin hawa ta haye. Mudassir na zaune yana jiran ta iso, kawai sai ya ga an wuce da mutum kamar ita. Duk da ta kawai da kanta gefe, amma ya riga ya gane ta. Ya haka? Ya faɗa da ƙarfi yana miƙewa tsaye. Ko kallon inda yake Hajjo bata yi ba har suka wuce shi. Da sauri ya fidda wayarsa ya fara kiranta amma bata ɗauka ba. Baby tana son ta haukata ni, ya faɗa yana murmushi. Wani mai mashin da ya zo wucewa ya tsaida ya hau ya nuna mishi hanyar inda za su bi tunda bai san sunan unguwar ba. Before Hajjo ta dawo babanta ya dawo, ya faɗa Baba Ladidi akan kiran da abokin Alhaji Buba ya mishi. Hakan ba ƙaramin tada Ladidi hankali yayi ba, saboda ko kaɗan ba ta yi tunanin abin arziki ba ne yasa za a zo wajen shi. Wallahi ina tunanin wannan yarinyar ta yi abin da ta ja mana magana, shi yasa ake neman ganin ka, Ladidi ta faɗa cikin damuwa. Sai lokacin ya tuna da Hajjo tana aiki gidan. Ko kaɗan bai yi tunanin dan aikin da Hajjo take yi ba ne. Kin san na manta tana gidan? Subhanallahi, ni yanzu gaba na faɗuwa yake. Mahaifinta da murna da yake ta koma ciki, ya faɗa cikin damuwa sosai. Yanzu me abin yi, in ji Ladidi? Ai abin yi shine mu jira ta dawo sai in tuhume ta abin da ta yi a gidan. Mahaifinta ya amsa mata. Kana ganin za ta faɗa mana gaskiya abin da yasa ake neman ta?
ake neman ka? In ji Baba Ladidi. Ai ki kwantar da hankalinki, dole za ta faɗa ne, ya faɗa yana shiga ɗaki. Yana fitowa sai ga shi da dorina ya ajiye. Tun wajen ƙarfe 4 da ya dawo suka zauna jiranta. Hakan ya sa Hajjo na shiga gida da sallama ba su amsa mata ba sai ƙannenta. Ta daɗe bata ga babanta ba, wanda hakan ya sa ta durƙusa ta gaishe shi. Zai buɗe baki ya yi magana wanda clearly ba amsawa zai yi ba. Ladidi ta ce, "Ni dai ka bari in ɗebi abinci in shiga ciki kafin ku fara magana," ta faɗa tana miƙewa. Hajjoji ta yi gabanta na faɗuwa yayin da ta kalli Doron da ke kusa da babanta. Ba ta san abin da ta yi ba, amma tana jin wani abu mara kyau yana faruwa. Gefe ɗaya ta koma ta tsaya yayin da Ladidi ta fito ta kwano kamar yadda ta saba ta ɗebi abinci, sauran ta koma ciki. Sauran ta miƙa ƙannenta. "Ke me kika yi a gidan uban gidanki da har suke son gani na?" Abin da ya tambaye ta yana miƙewa riƙe da dorinar. Baya Hajjo ta fara ja tana mamaki, jikinta har wake bakinta ya furta, "Ubangidana," ta faɗa cikin tsananin mamaki. Bai san inda maganar ya dosa ba. Bata ƙarasa ta saukar bulalar da ya sa ta buɗe murya sosai ta yi ƙara. "Kin tuna waye uban gidan naki?" ya faɗa mata yana kallon yadda Hajjo da wani irin matsiyacin azaba ya ratsa mata jiki tana sosa inda ya buge ta. Da sauri ta ɗaga mishi kai tana ihu. Ƙannenta kasa cin abincin suka yi, suka tsaya gefe suna kallon ikon Allah. Ita kuma Ladidi duk ihun da Hajjo ta kwala har maƙotansu sun ji ba su fito ba. Bata nuna da nuna hanyar Mudassir ya iso kusa da gidansu Hajjo. Kuɗi ya fiddo ya bawa mai abin hawar ya taka zuwa ƙofar gidansu da niyyar ya kira ta. Yana zuwa bakin ƙofar ƙaramin gidan sai ya ji ana cewa, "Tunda kin gane shi sai ki faɗa min abin da kika yi mishi da har za su zo gani na." Ya ji muryar magidancin mutumin ya faɗa da ƙarfi sosai. Haka nan sai Mudassir ya ji gaban shi na faɗuwa sosai. Bai shiga tashin hankali ba sai da ya ji Hajjo tana magana cikin mawuyacin hali tana cewa, "Wallahi, wallahi, wallahi ba ban yi komai ba." Bata ƙarasa babanta ya sake zuba mata wani dorinar. Kamar ba mutum yake duka ba, macen da bata wuce shekara 17 ba yake wa wannan dukan. Wani irin ƙara Hajjo ta saki again tana tsalle tana ihu tana shafa inda bulalar yake sauka a jikinta. "Hakan zan dinga zane ki har sai kin faɗa min gaskiyar abin da kika yi. In ban da ke ba ina Alhaji Buba ya sani da har zai nemi ganina? Kina faɗin ko sai na kashe ki in aika wa matsiyaciyar uwarki gawarki," mahaifinta ya faɗa cikin tsananin fushi da tashin hankali. Mudassir jiya ƙafafuwan sun yi sanyi sosai. Bangon ƙofar gidan ya dafa yana jin wannan tashin hankalin mai tawa da duk mai sauraro hankali. Hajara duk ihun da take babu single hawaye idanuwanta. Durƙushewa ta yi ƙasa tana ihu tana cewa, "Wallahi baba ka yarda da ni, ban yi komai ba, ban yi komai ba wallahi." Bata ƙarasa ba ya sake zuba mata wani dukan da dorana. Wanda ya sa Mudassir da ke waje na jin ƙaran bulalar bai san sanda ya shiga zauren da bai fi minti 7 ya shiga ciki ba. Hajjo da bai fi tako 7 ya shiga ba. Hajjo kwanciyar ta yi ƙasa tana shafa jikinta kamar wacce ta zare. Kama wuyar hijab ɗinta ya ɗaga ta tsaye, tana tsayawa ta yi sai shafa duk inda yake zanewa kawai take. Girgiza ta yi yana cewa, "Baki faɗi irin abin da kika aikata ba ko in illata ki?" Bai ƙarasa ba Hajjo ta yi ƙasa ta zame hijabin da ta yi waje da gudu. Jikin mutum ta faɗa. Mudassir da yake jin ya kama babanta ya shaƙe har sai ya rasa rayuwarsa. Riƙe ta yi sai ta fusge ta yi waje da gudu tana kuka. Da sauri ya bi ta yana fita babanta ma ya fito da gudu. Mudassir bin bayan ta yi da gudu ya riƙe ta tana ƙoƙarin ƙwacewa. Da inda za a kai ta bata san waye, da za a kashe ta bata san waye ba saboda zafin da take ji gaba ɗaya a jikinta. In har bata gane ita bata gane kowa da yake gabanta ba. "Dan ubanki koma gida," ta ji voice ɗin babanta ya nufo ta. Da sauri ta kama ƙugun wanda ke riƙe da ita tana ɓoye kanta don kar ya dake ta. Cikin zafin nama babansa ya taho yana cewa, "Wani ɗan iskan ne a nan?" Bai ƙarasa ba mutumin ya ce, "Subhanallahi." Wani ya fito daga gefe, "Me haka Idi?" Mutumin da ya fito daga gidansa Ami ya tambaye shi yana ƙarasawa waje da sauri yana amsar da da ke hannun baban su Hajjo. Wani yarinya take son tozarta ni. Bai ƙarasa mutumin da ya girme shi da nisa sosai. Wurin ya fara duhu sosai amma da hasken nefa da ke hasko wajen da suke. "Wani irin tozarci zaka saka wa ƴa mace irin wannan dorinar? Haba dan Allah." Mutumin ya riƙe da dorinar. Hajjo da ke riƙe da Mudassir kan ji take kamar rayuwar tana tare da shi. Nishi take tana cewa, "Wayyo, wayyo Allah na, wayyo." Alamar tana jin ciwo sosai a jikinta. "Ka san me tayi kuwa?" Baban Hajjo ya fara faɗa wa mutumin, still bai bari ya ƙarasa ba ya ce, "Ko ma me tayi, kowa ya san wannan yana tana da haƙuri da juriya. Wai sai ka kashe ta hankalinka zai kwanta ko me?" Mutumin ya faɗa mishi cikin ɓacin rai. "Malam, haka dai zaka ce ko? Wato baka ji abin da ta yi ba har ka fara goyon bayanta." Bai ƙarasa ba, ɗaya daga cikin wasu matasa da suka ce, "Malam Idi, baka kawo ta kwata-kwata.
Haba Idi direba, shi ma wannan bai ƙara sabon ya sake cewa babu wanda bai san yadda kake wahalar da wannan yarinyar ba. Ka dai ka jira sakamako. Wani da ke fasin ya faɗa ya wuce. Wannan kalaman sun wanke wa Mudassir zuciya ba kaɗan ba. Yana jin farin ciki sosai da mutane suke yin magana a kansa. Wani irin mutum ne wannan bawan Allah? Ka ji da kunnenka, wallahi kam wannan yarinyar sai ka shiga wuta. Ka bi a hankali, na fa faɗa maka, in ji mijin su Ami. Ai tunda abin ya zo da hakan sai ka je ka riƙe ta kawai, na bar maka ita. Ba dai ni ba, dan ban da mutunci. Kai da kake da mutunci ka riƙe ta, baban Hajjo ya faɗa yana komawa ciki a fusace. Mutumin juyawa yayi ga inda Hajjo take riƙe da bawan Allah da bai sani ba ya ce, wuce ki shiga gidana, ya faɗa mata cikin iko da isa. Hajjo sakin Mudassir ta yi ta nufi ƙofar gidansu Ami, har a lokacin tana kuka duk da duhu. Yana ganin gashinta da yake lilo a gadon bayanta. Ƙananta da ke tsaye bakin ƙofa binta suka yi zuwa gidan Ami. Hajjo da sai kuka take don tamkar an wana ana dukanta da dorina haka take ji. Gaba ɗaya jikinta ya ji ciwo. Mudassir zama ya kan kwalbatin da ke ƙofar gidansu Ami ya yi tagumi. Yana jin suna magana daga cikin gidan, amma baya jin abin da suke ce gaba ɗaya. Da alama gidan babba ne, ya fi na su Hajjo. Duk jikinsa ya mutu. Yana tunanin wani tsawon lokaci ta ɗauka haka ana dukanta. Rabbi ka dawo da lafiyata. Rabbi ka bani memory na ya dawo. Ya Allah ka dawo min da nutsuwata. Ya kamata na abu domin taimaki wannan matar. Mudassir ya faɗa cikin ranshi da yake jin ciwo sosai. Ya fi minti 10 ƙofar gidan ya miƙe ya fita. Ita kam Hajjo kuka take tana sake kuka kamar ranta zai fita. Tana cikin halin baƙin ciki da damuwa. Tana addu'a da godiya ga Allah da Allah ya sa Mudassir bai rako ta ya ganta hakan ba. Ko kaɗan bata san shine ta riƙe ba. Bai da turare balle ta gane ƙamshin turarensa. Bayan ta gama kukan ta sa ƙannanta suka ɗauko mata wayarta daga gida. Babu Ladidi kam sai dai bala'i take wa Malam Idi saboda ya bar Hajjo ta bar gidan. Wallahi yadda kace ka bar musu ita, in har aka bata albashi bata san kasona ba. Kai zan haye ba, kuma wallahi ka dinga bani kuɗin abinci yadda zan yi mai daɗi kamar wadda take kawowa, ta faɗa mishi cikin tsiwa da haushin shi. Banza da ita ya zauna yana tuna kalaman da mutumin da suka dinga yarfa mishi. Abin ba ƙaramin ɓata mishi rai yayi ba. Ta wani ɓangaren kuma sai yake tunanin idan abin da suke cewa gaskiya ne fa, dama haka mugun mutum yake, in yayi abu ana faɗa mishi balle lalle ya yarda. Ganau ne shi ba jiyau ba. Amma yadda mutanen nan suka dinga datsa mishi magana ba a taɓa yi mishi hakan ba, wanda hakan ya sa ya dinga tunani. Daga baya sai ya ga san bai dace ba, tunawa da yadda Hajjo ta dinga murza jikinta. Wallahi na yi gajeren haƙuri. Da na tsaya na ji abin da yake so suke son gani na, ya faɗa cikin damuwa. Tsaki Baba Ladidi ta yi kafin ta ce, ina maganar samu na kana wata magana daban, wallahi kan wannan maganar sai mu raba jaha da kai. Bai yiwuwa kai abin da kake bani sai ɗan banzan jaraba, kuma a ce har sai na samu abin da na rinƙa samun koko da ƙosai ko sisi ka toshe min. Bata ƙarasa bai watsa mata kallon banza kafin ya ce, amma baki da kunya. Ni yake cewa ina da jaraba a halin in ba abin aka miki ba baki bari na yi bacci. He he he, lalle ma ashe ni ce ban barin ka bacci. Bayan ka kama abu guda baka bari sai an ɗauki lokaci. Hara ya datsa mata kafin ya ce, lalle kina ganin ban san maganin da kike saka min abinci ba. Bai ƙarasa ba Ladidi ta ce, magani kuma? Eh mana, ai jiya ban samun gamsuwa da wuri sai na daɗe ina yi. Ai da ba haka nake ba sanda nake. Tsaki Babu Ladidi ta ja kafin ta katse shi da cewa, ka samu lafiyayya wajen dole ya sa baka gajiya. A taƙaice dai wannan shine na farko da suka samu misunderstanding tunda suka yi aure. Mudassir kam kasa tafiya gida yana tunanin rayuwar Hajjo. Tunda yake bai taɓa samun kansa cikin wani baƙin ciki irin na yau ba, kamar na yau ba. Yana kan hanyar zuwa wayar shi ya fara ringin, fiddowa ya ga lambar Akram sai lokacin ya tuna da ita. Tsaki ya ja kafin ya ce, da Allah ki rabu da ni, ya faɗa yana mai da wayar cikin aljihunsa. Sai da ya sallah ya wuce gida, yana zuwa ya wanka ya kwanta, wayar shi ya ɗauka ya kira Hajjo ya ji wayar a kashe.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.